Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda za ku yi wannan style ɗin da yake kan wannan bidiyon kamar da kuke gani. To farko bayan an riga an haɗa ita riga gaba dress code ɗin gabaki ɗaya, ba a yi landing ba. Kamin ci gaba da wannan, shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel mai albarka. To muna roƙo a ɗan je ƙasa, akwai inda aka sa subscribe, sai a danna mana subscribe. Sannan kuma waɗanda yake dama sun subscribing, su kuma sai su yi mana liking zuwa ga ƴan uwa. Ainihin style ɗin yadda yake, nan an yanke shi, sai aka zo na kyalle. So amma ni yanzu ba zan yanke ba saboda chiffon da aka sa. To idan aka yanke chiffon ɗin, zai iya zama kila wata rana kila ya ciccire. Kawai ni zan kusa kyalle ne akan nan. Breast cup ɗin na riga na haɗa shi, bai yi landing ba, amma kun gani ko? Gashi na haɗa, bai landing ba. Kuma na riga na yanka wuya, sai bayan na yanka da ya kamata sai na muku bidiyo akai. To wuyan da na yanka ina ganin zurfinsa ya kai inci 6 zurfinsa, faɗinsa kuma ya kai inci 5. Da yake mai shi tana da ƙiba, mai shi bust inch 21 ne. So idan za ku irin na waɗanda suke 18 da sauransu, to kada wuyan ya kai haka. Yawa, mai wannan bust ɗinta 21 ne. To daga nan tsakiyar wuyan za a sa satin, ko za a sa organza ya shigo cikin nan. Wai hana organza, chiffon misali, kamar ga chiffon da zai amfani da shi nan. Yanzu kawai zan zo ya ɗinka shi daga nan tsakiyar wuyan. Misali daga nan kawai ana zan yi daga nan tsakiyar wuya zan ɗinka shi, sai kawai a ɗinka ya yi ƙasa kamar haka kenan. Ina fata ana fahimta. Yawa, to kun ga yanzu, kun gani ko? To sai yanzu a zo kuma a taki nan ƙerariya. Yawa, ina fata an fahimci yadda wannan style ɗin yake. To ainihin farkon style ɗin yadda yake, ana an yanke sai aka ɗinka shi. To kun gani ko ban yanke ba saboda wajen yayi quality. Kuma dai duk abin da ake buƙata dai style ɗin ake buƙata, kuma style ɗin zai fito yanda yake insha Allah. Yawa, so kun gani yanzu ko? Yanzu kawai zan yi ma wuya landing. Idan na yi landing shikenan, nan hannu za a yanka, hannun chiffon. Rafar da na yanka, rafar nan mai hawa biyu, ga rafar na riga na yanka ta kuma har na yi mata landing. Kun iya yanka rafa mai hawa biyu da sauransu. Su wannan ita ce hawa ta biyu din, wanda kawai za a zo a ɗinka ta ne a gaba, a sama, a fabasa ta kamin riga. Ita ce rafa da za a yi ma hawa biyu ta wannan style ɗin. Sai hannun nan da yake kai, bari mu yanka hannun shi ma. Hannun wannan style ɗin chiffon yadi ɗaya, yadi ɗaya zai iya yin sa. Duk da na so yadi 1.5 ne, amma kuma na ga kamar ma yayi yawa ɗaya da na siyo. So ina ganin kamar yadi ɗaya zai yi. To hannun normal hand ne kawai mai tattara, amma an samu hannun, an sami shi, me ake ce mishi, to da yake style na cikin waya na ɗan manta da ainihin style. Kawai dai hannun kamar haka misali, a cire tsawon hannun kamar inci 15, inci 15 misali, ga inci 15 nan.
To kun ga wannan shine hannun. Sai nan faɗin ƙyallen da na yi amfani da shi, faɗinsa inci 15, tsawonsa inci 15. Kawai sai a zo a yanka armpit. Armpit sai ɗaya ɗaya girma kamar babban armpit haka. Kun gani ko? To shi kenan, yanzu an gama. Kawai sai a zo nan ƙarshen hannun, a zo a ɗauko atamfa. Na ganin kamar haka hannun yake. Misali yanzu za a ɗan ɗibi ɗan hannu mai ɗan kauri haka. Zan cire kamar inci 12 don mai shi tana da girma, tana da girma ko da 21. Zan cire faɗin wannan ƙyallen, zan cire shi inci 4 wa inci 3, zan cire inci 3 da rabi, inci 7 kenan, inci 3 da rabi, inci 7 kenan. Yawwa. Kawai sai a zo a yi tattara gaba ɗaya wannan ƙyallen ya ƙare a saman wannan hannun, a saman wannan ɗan ƙaramin ƙyallen, kamar haka kenan. To yanzu sai a zo a ɗinke wannan hannun, na ɗinke nan na hannun. So kun ga wannan style ɗin ba wata wahala ce da shi ba. Kun ga shi kenan yanzu. Wannan shine hannun da yake kan wannan wajen. Yanzu da na haɗa rigan gabaki ɗaya, sai kawai yanzu in sa hannun. Kun gani ko? Kun ga yadda hannun yake, da ɗan tashi nan da yayi, da ɗan lanƙwashewa nan da yayi haka. Kun ga duka ta hito. Yanzu da an gama rigar, an ka sa hannuwa, an ka sa, an ka zo sa hannu, kawai nan ɗaya za a zo a saka hannu. Kun gani ko? Kun ga style ɗin ya fito. Sai shi kuma ƙasa rigar za a zo a yi wannan abin, wannan tattaran da annan, kamar style ɗin yana da leza. Idan akwai leza ga style ɗin, to kawai sai a yi leza ɗin da sauran shi ɗin da ya rage za a yi leza. Wannan shi ne takaitaccen wannan bayani yadda za a yi wanga style ɗin. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan waɗanda ke buƙatar su koyi yadda ake yin style na ɗinki ko kuma style ɗin ɗinki da kansa, za ku ga wasu sun iya ɗinki amma ba su iya, ake cewa ba su iya, wasu sun iya style na ɗinki amma ba su iya ɗinki kai, amma ba su iya style ɗin da ake fissuwa. Kamar misali kila ya za a yi style ma ba su sani. Wasu kuma sun iya yanka, sun iya haɗawa, amma ba su san ya za su yi style ba. Kun gane? To wannan channel ɗin namu kawai, idan za ki yi ɗinki ko za ka yi ɗinki, za ka iya zuwa ka ɗauki ka diba kawai wani irin style ya kamata ka yi. Tun daga sunan cikin bidiyoyin mu, kawai sai ka dibi wanga style ɗin, sai ka ɗauka ka ji haka yadda aka yi shi, sai ka je ka yi mai wadda ta kama ɗinki ko ta kama ɗinki. Kaga shikenan cikin sauƙi. Ko za ka ahama ko za ki ahama, kin iya style da yawa a cikin ranki. Kin gane? Ko ka iya style da yawa a cikin ka. So idan yadda za a samu bidiyoyin mu da yawa, don kila wasu na sauke bidiyoyin mu a YouTube guda guda suna zuwa suna dubawa. So kila idan ka ga wani bidiyo guda ɗaya ko kin ga wani bidiyo guda ɗaya, kila baki ga sauran shi ba ko baki san ya za ki samu sauran bidiyoyin ba. So akwai bidiyo a channel ɗinmu sama da bidiyo guda 150. So idan kana buƙatar su duk kuma akwai su a cikin Telegram group ɗinmu. Idan yau idan kika yi rajista da mu ko ka rajista da mu, aka saka a cikin group, dukkanin bidiyon da a ciki zaka same su. So kin ga kila idan bidiyo ɗaya ka samu, to kai rajista, zaka samu sauran bidiyoyin gabaki ɗaya saboda samun biyan buƙata. So mai buƙatar shiga wannan group ɗin sai shi neme mu a lambar wayar mu da muka ba su, wacce take kan wannan bidiyo, mata 07063797571 ko 07063797571. Ita ce lambar WhatsApp ɗinmu, sai a neme mu da mai buƙatar shiga WhatsApp group namu da kuma Telegram saboda ƙara iya ɗinki ko saboda koyon yadda ake yin style kala-kala ko kuma dai sauran dukkan wani abu da ya shafi ɗinki. Amma fa wannan group ɗin ba free ba ne gaskiya, sai an biya kuɗin shiga. So wanda zai iya sai shi neme mu a lambar da muka ba su don jin ya abin yake.
Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.